Lokacin da mutane da dama suke kallon cutar kansa a matsayin hukuncin mutuwa, wata likita 'yar Najeriya ta yanke shawarar cewa za a iya ceton rayuka idan aka gano cutar da wuri. Ta sadaukar da rayuwarta wajen wayar da kan jama'a, kula da marasa lafiya da kuma neman inganta tsarin lafiya, ba wai kawai a Najeriya ba, har ma a nahiyar Afirka. Ita ce Dr. Zainab Shinkafi Bagudu. An haifi Dr. Zainab Shinkafi Bagudu a ranar 27 ga watan Maris na 1968 a birnin Legas. Ta fito daga gidan Alhaji Umar Shinkafi, wanda ya fice a harkokin tsaro da siyasa a Najeriya. Tun tana yarinya ta kasance mai son karatu da taimakon jama'a. Iyayenta sun ba ta muhimmanci wajen samun ingantaccen ilimi da tarbiyya. Dr. Zainab ta yi karatun sakandare a Queen's College Lagos, ɗaya daga cikin manyan makarantun mata a Najeriya. Daga nan ta shiga Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, inda ta karanci likitanci. Bayan samun digirinta, ta tafi Birtaniya domin ƙarin horo a fannin kula da lafiyar yara, wato pediatrics, inda ta samu ƙarin takardun ƙwarewa da zama mamba a Royal College of Pediatrics and Child Health. Bayan ta dawo gida Najeriya, ta fara aiki a matsayin ƙwararriyar likitar yara. A yayin aikinta ta lura cewa mutane da dama suna mutuwa saboda rashin samun ingantaccen bincike da gano cututtuka da wuri, musamman cutar kansa. Wannan ne ya sa ta yanke shawarar samar da cibiyar bincike da magani mai amfani da na'urorin zamani. Ta kafa Medicaid Radio Diagnostic and Clinics a Abuja, ɗaya daga cikin cibiyoyin binciken lafiya masu inganci a Najeriya. A shekara ta 2009 ta kafa Medicaid Cancer Foundation, wanda babban burinta shine wayar da kan jama'a, gano cutar da wuri, taimakawa marasa lafiya, horar da ma'aikatan lafiya, inganta manufofin yaƙi da cutar kansa. Dubban mata da maza sun amfana da shirye-shiryen gwajin cutar kansa kyauta da ƙungiyar ke gudanarwa. Lokacin da mijinta Abubakar Atiku Bagudu ya zama gwamnan jihar Kebbi daga shekarar 2015 zuwa 2023, Dr. Zainab ta yi amfani da matsayinta wajen ƙarfafa lafiyar mata da yara, ilimin 'ya'ya mata, tallafawa mata masu ƙaramin ƙarfi, yaƙi da cin zarafin mata, shirye-shiryen rigakafin cutar kansar mahaifa. A hankali sunanta ya fara shahara a duniya. Ta zama memba a ƙungiyoyi da dama masu yaƙi da cutar kansa. Tana wakiltar Najeriya da Afirka a tarurrukan ƙasa da ƙasa. Ta yi aiki tare da ƙwararru wajen tsara manufofi da ke inganta gano cutar kansa da kuma kula da marasa lafiya. Saboda gudunmawarta, ta samu lambobin yabo da dama daga ƙungiyoyin lafiya na cikin gida da na duniya. An yaba mata saboda ƙoƙarinta na wayar da kai, inganta tsarin lafiya da kare lafiyar mata da yara. Dr. Zainab tana auren Sanata Abubakar Atiku Bagudu, tsohon gwamnan jihar Kebbi kuma ministan kasafi da tsare-tsaren tattalin arziki na Najeriya. Suna da 'ya'ya, kuma ta ci gaba da haɗa nauyin iyali da aikinta na likita da ma mai fafutukar inganta lafiya. A yau, ana kallon Dr. Zainab Shinkafi Bagudu a matsayin ɗaya daga cikin fitattun jagororin yaƙi da cutar kansa a Afirka. Gudunmawarta ta taimaka wajen ƙara wayar da kan jama'a kan mahimmancin gano cutar da wuri da kuma samun ingantaccen magani. Tarihin Dr. Zainab Shinkafi Bagudu yana nuna cewa jajircewa, ilimi da sadaukarwa na iya kawo babban sauyi ga al'umma. Ta yi amfani da iliminta wajen ceton rayuka, ƙarfafa mata da inganta tsarin lafiya a Najeriya da ma duniya.